Wannan makon, ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya a birnin Kaduna, garin gwamna, tare da su da manyan sarakunan gargajiya na Arewacin Najeriya da dukkanin masu ruwa da tsaki a Arewacin Najeriya, domin tattauna matsalolin da ke addabar wannan yanki na Arewacin Najeriya, kama daga matsalar tsaro, ci baya da wasu abubuwa da suke tasowa wanda a yanzu za mu iya cewa sun yi wa Arewa katutu. Ba tun yau waɗannan gwamnoni suka yi irin wannan taron ba. Shin kuna ganin wannan taron na yanzu akwai wani bambanci da wanda ya shuɗe da irin tarukan da suka yi a baya? Ko kuna ganin irin matsalolin da yanzu haka da muke ciki a Arewacin Najeriya, kama daga satan mutane a Arewacin Najeriya, jihar Kebbi, Niger, Zamfara, Katsina da kuma wani ɓangare na jihar Kano yanzu haka wanda shi ma ya shiga cikin wannan matsalar tsaron. Kama da kuma abin da ya shafi arewa maso gabas, ga batun 'yan Boko Haram, ga batun ISWAP da sauran ƙungiyoyin tada ƙayar baya. Shin menene fargar da waɗannan gwamnoni kuke ganin cewa suka ga ya kamata su yi wannan taron? Akwai wani canji da kuke fatan ku gani game da wannan taro na gwamnonin? Shin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu? Waɗannan tambayoyi ne wanda nake son ku amsa mun su a inda muka saba haɗuwa.